Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Muradin Zuciya, inda nake ci gaba da karanto muku littafi mai suna Ƙasaitar Su. Kallon sa yayi ya kalli Ibtisam da sai a lokacin ya lura da ita ya ce, "Ibtisam, ke ce yau a kamfanin mu?" Ya tambaya da murmushi yana kallon ta. "Ina wuni," ta faɗa tana ɗan sakin fuskar ta. Zai yi magana suka haɗa ido da Zaid, yayi saurin cewa, "Lafiya lau Zaid, ya zamu yi ne za a sami mu yanzu?" "Me kenan?" "Sample." "Wai daman abin da ya saka ka kira ni kenan?" "Eh mana." Banzan kallo yayi masa yayi tsaki inda ya ɗauka abin da zaka ce kenan. Da ban ɓata lokaci na na zo ba. Ni na ɗauka meeting nake da shi, ya faɗa yana miƙewa. "Dan Allah Zaid, ka yi haƙuri ka ba mu sample ɗin nan sai ka tafi," Hamid ya yi saurin faɗa cikin roƙo. Da ƙyar ya samu ya amince. Ya yadda ya fara zana sample ɗin yana yi yana jan tsaki. Ita dai tana kallon sa ganin yadda yake sarrafa fensil a hannunsa kamar ba shi ba. Sosai ya burge ta, sai a lokacin ta gane zana hotonta yake nan. Bai wani jima ba ya gama, Hamid ya karɓa, shi kuma ya kalle ta kawai bai ce komai ba ya yi ficewarsa. Kamar ta san abin da yake nufi ta miƙe ta bi bayansa. Tunda suka ɗauki hanya babu wanda ya ce wani abu sai aukin wash da yake furtawa, ita kuma tana kallon sa ganin wani aiki yayi da zai dinga kiran wash. Har suka isa unguwarsu, Ibtisam tun da suka shiga layin ya hango makiyinsa Khalid a zaune a saman mota da alama jiran ta yake. Cak ya tsaya da mota yana ƙoƙarin juyawa, ta yi saurin cewa, "Ba waje na ya zo ba, akwai gidan kakansa nan, baka ga ba a ƙofar gidan mu yake ba?" Ta faɗa cikin taushin murya tana kallon sa. "Zaman ki lafiya, ki wuce ba tare da kin kalle shi ba, in ba haka ba wallahi da ke da shi za ki ga abin da zai faru da ku," yana faɗa yana ci gaba da tafiya. A gaba da Khalid ya yi fakin ta buɗe ta fita da sauri, ko kallon inda Khalid ɗin yake bata yi ba. Ta yi saurin faɗawa gida, shi kuma ya sauke gilas ɗin suka haɗa ido da Khalid da yake kallon motar, ya zuba masa wani mugun kallo ya ja motarsa ya bar unguwa. Da murmushi Khalid ya bi motar da Ibtisam ta sanar da shi komai game da abin da aka saka ta za ta yi wa Zaid ɗin. Bayan kwana 2 to abotar Ibtisam da Zaid dai babu wani ci gaba. Kullum jiya yau babu abin da ya canja, koyaushe ta yi masa ba daidai ba make ta yake, babu abin da kuma ya canja dangane da abin da ta ce ba ta so daga gare shi, sai ma abin da ya yi gaba. Kamar kullum yau ta kama ranar Juma'a, Zaid yana tsaye ɗaure da tawal a ƙugunsa yana kallon kayan da ke cikin wardrobe ɗinsa. Iska ya fesar yana sake duba kayan, ya rasa wanda zai ɗauka ya saka. Rufe ta yayi ya buɗe ta kusa da ita yana kalla daga sama har ƙasa. Hannu ya saka ya zaro wani yadi kofi kala mai kyau. Rigar mai gajeren hannu. Tsaki yayi yana kallon yadin yana yatsina fuska kamar ba shi ne ya ɗauko da kansa ba. Cikin mintuna kaɗan ya shirya ya tsaya a madubi yana kallon kansa. Shi kan bai ga kyan da kayan suka yi masa ba, dan in ba dan daɗi ya yi masa dole ba ya za a iya saka manyan kaya. Agogo ya ɗauka ya ɗaura a hannunsa ya mayar da azurfar hannunsa ta mazauninta. Kama ƙugu yayi yana kallon tarin hulunan da suke ajiye, ya rasa wacce zai ɗauka ya saka. Da ƙyar ya samo wata wacce ta yi shige da kayan jikinsa ya saka, ya fesa turarukansa, ya ɗauki wayarsa ya fito daga ɗakin. Ƙasa yake saukowa yana jin tsaki don har ga Allah kayan sun takura masa, don ba zai iya tuna rabon da ya saka manyan kaya ba. Yana saukowa suka haɗa ido da Iman da ɗaurarren hannunta tana ta niyyar wucewa ta kusa da inda steps ɗin suke. Shagala ta yi da kallonsa ganin yadda ya yi mugun kyau kamar ba shi ba. Har ya zo kusa da ita bata sani ba, sai da ya ja dogon tsaki ya wuce sannan ta firgita ta dawo hankalinta. Ƙamshin turarensa ta shaƙa ta lumshe ido ta sake bin sa da kallon sonsa na sake shiga ranta. "Masha Allah son, ka yi kyau sosai fa," Dadi ya faɗa a lokacin da Zaid ɗin yake shigowa falon. Ɗan taɓe baki yayi. "Ni sun takura ni wallahi." "A haka zaka saba, tashi mu je," Dadi ya faɗa yana miƙewa. Anta Amina da ta fito a lokacin ta kalli Zaid ta yi murmushi ta ce, "Masha Allah Zaid, manyan kaya suna yi maka kyau sosai." Kallon ta yayi ya ɗauke kai ba tare da ya ce komai ba. Rabu da shi kuma wai a haka yake cewa kayan sun dame shi. Dadi ya bata amsa da murmushi a fuskarsa. Shi dai bai amsa ba ya fita daga falon. Dan san baya son haɗa inuwa da Anta Amina. Dadi ya kalli Anta Amina sosai ganin cikinta ya tasa, amma da ke tana da shekaru ba yarinya bace ba za ka ce ciki ba ne, sai a ɗauka tumbi ne. "Cikin ya yi miki kyau," ya furta yana kallonta da murmushi a fuskarta. Murmushi ita ma ta yi. "Zaid yana jiran ka, ka je ku tafi," tana faɗar hakan. Ta juya ta fita daga falon ya bita da kallo. A tsaye a jikin mota ya hango Zaid yana aikin danna waya.
Towar daɗin ya saka shi ya mayar da wayar yana jiran ya ƙaraso. To shiga mu tafi mana, Dadi ya faɗa yana zagayawa tare da buɗe gaban motar ya shiga mazaunin direba. Zaid ya buɗe ya shiga ya zauna tare da kunna motar suka fita daga gidan ba tare da ya san inda za su ba. Mu je Alfurƙan mu yi sallar Juma'a, akwai ɗaurin aure ma da zan tsaya bayan an idar da sallah, daga nan sai mu je inda za mu. Shi dai bai ce komai ba ya ɗauki hanyar masallacin. Bayan an idar da sallar aka ɗaura auren, Daɗi ya yi musu Allah ya sanya alkhairi suka fito daga masallacin. Ta gefen ido ya kalli Zaid ya ga sai taɓe fuska yake, fuskar a haɗe, kana ganin shi ka san a takure yake. Murmushi Daɗi ya yi kawai suka ƙarasa wajen motar suka shiga. Sai da suka fara tafiya sannan Daɗi ya ce mu je gidan su mai sunan mamanka. Kallon Daɗi ya yi da mamaki ya ce mu yi me a can, in mun je zaka gani ai. Bai ce komai ba ya ci gaba da jan motarsa har ƙofar gidan su Ibtisam. Fakin Zaid ya yi suka fito a tare. Dadi ya ɗauki waya ya kira Abba ya sanar da shi zuwan su. Ba jimawa Abba ya fito da fara'a a fuskarsa ya tarbe su suka shiga cikin gidan. A falon Abba aka yada zango suka zazzauna. Abba da ya ji daɗin ziyarar tasu suka gaisa da Daɗi kafin Zaid ya ce ina wuni. Kafin Abba ya yi magana Daɗi ya ce haka ake gaida manya Zaid, barka da rana ake cewa ba ina wuni ba. Barka da rana Zaid ɗin ya faɗa. Murmushin Abba ya yi ya ce barkanka dai Zaid, ya aiki? Alhamdulillah ya bashi amsa yana ɗan kawar da kai dan shi har ga Allah a takure yake. Umma da mama ne suka shigo falon suka zauna tare da gaisawa cikin sakin fuska. Umma barkanku da rana, Zaid ya faɗa ba tare da ya kalle su ba. A tare suka amsa da mama. Ina yar tawa ne? Dadi ya faɗa yana kallon Abba. Yanzu za su shigo ku gaisa. Abba yana rufe baki suka shigo su uku da sallama suka gaida Dadi ya amsa da fara'a yana tambayar su makaranta. Idan Asiya ne ya faɗa kan Zaid da ko kallon su ma bai yi ba. Murmushi ta yi tana ƙare masa kallo dan gani take kamar an sake ƙara masa kyau daga ranar da ta gan shi zuwa yau. Wacce ce ‘yar tawa a cikinsu? Dadi ya tambaya yana kallon Abba. Abba ya nuna Ibtisam da kanta yake a ƙasa tana satar kallon Zaid da ya nuna kamar bai san da zamanta a wajen ba. Maryam ya haƙuri da halin Zaid dan na san kina haƙuri sosai ko? Dadi ya tambaye ta cikin sigar wasa. Murmushi ta yi ta sunkuyar da kanta ƙasa tana wasa da zoben hannunta. Dad, wani hali ne da ni da za a yi haƙuri? Ya tambaya yana kallon Dadi da shi ma shi yake kallo. Halayen kama ai da yawa wanda za a yi haƙuri, ai ba guda ɗaya ba ne ba. Amma Dadi sai ka faɗa a gaban yarinyar nan dan kawai ta sake raina ni? Ya faɗa yana aika mata da harara. Murmushi Dadi yayi ya ce to uban 'yan son girma, ai gaskiya aka faɗa. Abba ya ce ai da gaskiyarsa ba ka faɗa a gabanta ba, kar ta raina shi. Gaba ɗayansu suka yi murmushi banda Asiya da mama da maganganun suka ɗaure musu kai, suna mamakin har yaushe suka yi wannan sabon haka. Wayar da take hannunta ta kunna ta shiga message ta nemo nambarsa ta tura masa da gajeren saƙo. Wayar na hannunsa ya ga shigowar saƙon ya buɗe yana karantawa. Ka yi kyau sosai sosai fa, kamar na sace kana gudu. Murmushi yayi kaɗan ya ɗago ido ya kalle ta ya ɗauke kai tare da mayar da wayar aljihunsa. A haka aka ɗan taɓa hira kaɗan kafin su Dadi su yi musu sallama su tafi gida. Sosai Zaid ya ji daɗin yabon da Ibtisam ta yi masa. Da ya tuna sai ya yi murmushi yana jin farin ciki akan hakan sosai. A can gidan su Ibtisam kuwa bayan tafiyar su Dadi, mama ta dawo falon Abba ta same shi a zaune shi kaɗai babu kowa yana kallon tafsir. Ni kam na ce wai me tsakanin Ibtisam da ɗan wajen ambassador ne? Abba ya ɗago ya kalle ta kafin ya ci gaba da kallon TV ɗinsa ya ce mijinta ne. Kallonsa ta yi da mamaki ta ce mijinta? Kamar yaya ban gane ba. Kamar yadda kika ji na faɗa, mijinta ne. Baki buɗe ta kalle shi kafin ta ce har yaushe aka ɗaura masa auren ba mu sani ba. Ita na ga kuma ai Khalid take so ko? Mayar da hankalinsa yayi kanta kafin ya ce ai tunda na faɗa miki ya kamata a ce ki yadda, ba ki tsaya kina yi min wasu ƙananan tambayoyi ba. Gyara zama ta yi ta ce amma abin ne da ɗaure kai, har yaushe ya zama mijinta? Duka ba mu sani ba, ko dai siyar da 'yar mutane kai dan kaga ba taka bace. A fusace ya kalle ta ya ce wannan wace irin banzar magana kike min Zubaida? Ni zaki kalla ki ce na siyar da Ibtisam? Ka yi haƙuri, abin ne kawai ya bani mamaki ne, ta faɗa tana haɗe rai tare da kawar da kai. To ya daina baki mamaki, sannan kar na ji kin faɗa wa wani a cikin gidan nan, ke ma na faɗa miki ne, ke ma a matsayinki na uwa a wajen Ibtisam, ya faɗa cikin sigar gargaɗi yana kallonta. Miƙewa ta ita fice daga falon tana saƙa da warwara akan lamarin. Ɓangaren Umma kuwa Ibtisam da Umma suna zaune a falo kamar ko da yaushe. Umma ta kalli Ibtisam ta ce ni kan Ibtisam a yanzu sai nake miki sha'awar auren yaron nan Zaid. Kallon Umma ta yi ta ce me yasa? Babu komai, haka kawai yau na ji ya shiga raina. Taɓe baki ta ita ce ni kam Umma bana son sa, har yanzu Khalid shi nake so. Kawai dai ina tausayinsa ne. To shikenan, Allah ya zaɓa abin da ya fi alkhairi. Amin ta faɗa Tana ɗaga fuskar wayarta jin wayar tana ƙara. Sunan da ta gani ya bata mamaki, ta ɗauki wayar ta kara a kunnenta. Ki fito zan baki saƙo. Yana faɗar hakan ya kashe wayar. Ta bi wayar da kallo. Umma, Zaid ne wai na je zai bani saƙo. To je ki mana. Ta bata amsa tana miƙewa ta shiga ɗaki. Hijabi ta ɗauka ta saka ta fita. Baƙar mota ta hango a inda yake ajiye motar. Ta nufi motar a hankali har ta ƙarasa inda motar take. Buɗe gaban motar ta yi ta shiga ba tare da ta kalli wanda yake zaune a motar ba. Dan ya yi mata wonin akan in ya zo ta ƙi shiga mota. Juyowa ta yi za ta yi magana suka haɗa ido da wanda yake zaune a cikin motar. Zaro ido waje ta yi, gaban ta yi mummunar faɗuwa ganin Khalid saɓanin Z. Murmushi Khalid ya yi ya ce, ya aka yi kika san na zo? Ya tambaye ta da mamaki yana kallon ta. Bata iya bashi amsa ba sai juya da ta yi ta kalli gefenta. Nan ta hango motar Z a ajiye. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku, ta furta ba tare da ta sani ba. Subhanallah, love lafiya? Ta tambaya a tsorace yana kallon ta. Z abin da ta furta kenan, hawaye na gangarowa a idanta. Ta hango shi ya fito daga mota ya harɗe hannayensa a ƙirji yana kallon motar. Khalid, babu abin da zai faru, mu je na yi masa bayani, na san abin da zan ce masa. A'a Khalid, ka tafi, kar ka fito zai maka illa, ta faɗa tana buɗe murfin motar tana fitowa. Fitowa ya yi shi ma daga motar yana faɗin, ba zan barki da shi ke kaɗai ba, komai zai faru ya faru. Khalid, dan Allah ka koma mota ka tafi. Ka tafi, ta faɗa da ɗan ƙarfi da ta ga ta sake gyara tsayuwa yana kallon su. Gaba Khalid ya yi ya riga ta zuwa inda Z ɗin yake, kafin ya yi magana ta ƙaraso a guje ta ce, na ɗauka motar ka ce da na zo shi yasa na shiga, dan na ga da kalar ta kake zuwa. Ban ɗauka ba kai ba ne, ta faɗa tana hawaye. Wani irin kallo yake musu su duka biyun. Su duka biyun yana ji kamar ana zubo masa ruwan zafi da ƙwaƙwalwarsa zuwa zuciyarsa, sai tafasa zuciyarsa take. Bakinsa yana fitar da huci. Bai kula su ba sai dai har lokacin su yake kalla, idonsa ya rikide ya koma ja, haka fuskarsa. So yake ya aikata musu wani abin da zai bar musu shaida a jikinsu, amma ɓacin rai ya hana shi ko motsi, sai kallo kawai da ido, ya rasa ma abin da zai yi mata. A lokacin ta kalle shi suka mayar da kallon su ga Z da suke ganin kamar baya hayyacinsa. Wannan kallon junan da suka yi ya sake tunzura masa zuciya, ya fara wani irin tari mai ƙarfi a daidai lokacin da Wizi da Mugu suka iso wajen. Khalid suke ƙoƙarin riƙewa, amma ganin yanayin da mai gidansu yake ciki ya saka suka yi kansa a guje. Mai gida lafiya, me ya same ka? Tarin ya ci ƙarfinsa har ya kai ƙasa, jini ya fara fitowa daga bakinsa. Gida, abin da ya iya furtawa kenan kawai yana hakin numfashinsa off and down. Wizi ya kama shi ya saka shi a mota, ya shiga motar tasa ya fita a guje. Shi kuma Mugu ya hau wacce suka zo a da ita suka tafi. Tunda suka tafi Wizi yake faɗin, sannu mai gida, ko dai mu wuce asibiti ne? A'a gida, abin da yake faɗa kenan. Hakan ya saka Wizi ya sake take motar yana gudu. Suna shiga gidan Wizi ya buɗe ƙofar ya fito da shi yana riƙe da shi suka shiga cikin gidan. Miƙewa Dadi da Anta Amina suka yi ganin yanayin da aka shigo da shi. Subhanallahi, me ya same shi? Dadi ya tambaya a ruɗe yana yo kansa tare da riƙe shi. Dadi ruwa, abin da ya ce kenan. Yi maza ki ɗauko masa ruwa, ya faɗa yana kallon Amina da take tsaye a kansa. Da sauri ta tafi ta ɗauko ruwa ta kawo, aka buɗe murfin gorar aka kafa masa a baki yana sha har ya kusa shanye rabin ruwan kafin ya kawar da kansa. Ina tambayar ka me ya same shi? Dadi ya faɗa yana kallon Wizi. Wallahi ban sani ba, ni dai na san ya yi mana waya ya ce mu zo ƙofar gidansu yarinyar nan mu same shi. Muna zuwa muka gansu ita da saurayinta a kusa da shi, shi kuma yana tsaye yana tari. To amma maganar Dadi ta tsaya cak sakamakon idanun Zaid da suka juye suka koma fari tas, babu baki a cikinsu. Bakinsa na fitar da wani farin abu kamar kumfa, numfashinsa yana wani irin fita da sauri-sauri. A can ɓangaren kuwa Ibtisam da Khalid ta ce, inna lillahi, Khalid jini ne fa yake fita a bakinsa, na shiga uku. Me na aikata ne haka? In ya mutu ni ce silan mutuwarsa fa. Ta faɗa tana rufe ƙasan fuskarta da tafukan hannayenta tana kuka. Ba zai mutu ba insha Allah, ki kwantar da hankalinki ki daina kuka dan Allah, Khalid ya faɗa cikin damuwa yana kallonta. Na kwantar da hankali na fa kace, kana ganin a yanayin da aka tafi da shi da wanne ido zan kalli abba na? Baki da laifi aike shi ne mai laifi, ba shi ya iya tsaya ya ji abin da ya faru ba, ai da duk hakan bata faru ba, ya faɗa shi ma a yanayin na ɓacin rai da damuwa a fuskarsa. Kasa bashi amsa ta yi sai kawai ta nufi gida da sauri ba tare da ta sake kallonsa ba. Da kuka ta shiga falon Umma ta faɗi akan kujera tana ci gaba da kuka sosai. Shine saƙon da ya baki kenan, Umma ta faɗa dan ta san da ƙyar su haɗu ba tare da ta yi kuka ba.
Umma, wallahi ba ni da laifi, ban san ba shi ba ne a motar ba, na je na shiga. Umma, zai mutu, jini yana ta fita daga bakinsa, Umma ta faɗa tana sake fashewa da sabon kuka. Ke yi min bayani yadda zan gane, ban fahimce ki ba. Umma, lokacin da na fita na hango mota, na ɗauka tasa motar ce, sai na je na shiga, ashe Khalid ne Umma. Shine na fito muka je ni da Khalid ɗin muna faɗa masa abin da ya faru. Tunda muka fara masa bai magana ba, sai kallon mu da yake, ƙarshe sai ya fara tari, jini na zuba a bakinsa. Wallahi Umma, ban san ba shi ba ne, na san bakar mota yake zuwa, shi yasa da na ga baka na je. Kuka take sosai har da shishsheka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu yana ina? Umma ta tambaya tana miƙewa tsaye cikin tashin hankali. Yaransa sun zo sun tafi da shi tun lokacin, ta faɗa tana tsagaita kukan nata. Bara na sanar da abban ku ya kira mahaifinsa a ji lafiya yake, ta faɗa tana ficewa daga falon. A can asibitin da aka kai shi kuwa hankalin Daɗi yayi bala'in tashi in ya tuna a yadda suka kawo Zaid ɗin baya numfashin kirki kamar matacce, sai hankalinsa ya kuma tashi, faɗuwar gabansa ta kuma tsananta. Anta Amina da take kusa da shi ita ma hankalinta a tashe yake, kawai jiran fitowar likita suke daga ɗakin. Ba jimawa Dr. Awal ya fito, ai da sauri Daɗi ya ƙarasa inda yake ya ce, "Dakta, ya ake ciki?" "Alhaji, ka kwantar da hankalinka, komai ya daidaita, ya samu bacci ma a yanzu haka. Mu je mu yi sallar isha sai na yi maka bayanin yadda abin yake." Ba musu kuwa suka fita tare don gabatar da sallah. Bayan an idar da sallah suna fitowa daga masallaci, Daɗi ya kalli Dr. Awwal ya ce, "Dakta, me yake damun Abdallah? Mu karasa ofis sai na yi maka bayanin yadda zaka fi ganewa," ya faɗa yana kallon Daɗin. A tare suka karasa har cikin ofis ɗin. Bayan sun zauna da Dr. Awwal ya zara glass ɗin idonsa ya ce, "Abu biyu ne suke damun Zaid a lokaci ɗaya. Na farko, daman Zaid yana da matsalar zuciya ne." Daɗi ya gyara zama ya ce, "Ban gane matsalar zuciya ba. Ina nufin daman yana da ciwon zuciya ne tun yana ƙarami?" "Eh to, bana ce eh ba, bana ce a'a ba. Dan lokacin yana ƙarami, ina jin bai fi 10 years zuwa 13 years ba, ya taɓa yin wani ciwon ƙirji da wani tari wanda in yana tarin jini yana fita a bakinsa. A lokacin muna Finland muka je asibiti aka ce zuciyarsa ce ta motsa. A lokacin aka ba shi magani ya warke. Daga baya muka koma aka yi x-ray ɗin ƙirjin nasa aka ce ya warke babu ciwon. Daga nan bai sake yi ba sai lokacin rasuwar mamansa, shi amma bai fitar da jini ba. Yayi ta fama da ciwon ƙirjin da daman binciken mu ya nuna ciwon ya jima a jikinsa. To gaskiya Alhaji, yanzu ciwon nasa ne ya tashi ta dalilin wani abu da ya taba masa zuciya sosai. Irin wannan abin ya fi kama da soyayya ko kuma mutuwa ta wanda ya shafe shi sosai da sosai. A yanzu gaskiya zuciyarsa ta taɓu ta dalilin abin da na faɗa maka. Zan iya cewa yanzu yana da ciwon zuciya, amma alhamdulillah mun samu mun yi ƙoƙarin ganin komai ya daidaita ta wannan ɓangaren. A yanzu tunda ciwon ne ya motsa, ba zuciyar ce ta kumbura ba ko wani abu mai kama da haka ba. Sai abu na biyu kuma Alhaji, me Zaid ya sha ko ya ci wanda ya zama shine na ƙarshe daga shi aka kawo shi nan?" Ɗan jim Daɗi ya yi kafin ya ce, "Ruwa ya sha, don yana gama shan ruwan ba a jima ba idonsa ya kafe." Girgiza kai dakta ya yi kafin ya ce, "To tsakani da Allah, a abin da ya sha na ƙarshe akwai guba a ciki. Guba kuma mai ƙarfin gaske wacce aka yi nufin kashe shi da ita. Banda Allah ya saka an kawo shi asibiti akan lokaci, da yanzu wani zancen ake ba maganarsa ba. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Guba fa Dr. Awal?" Daɗi ya tambaya cikin mamaki da tsoro da ya bayyana akan fuskarsa. "Guba Alhaji, kuma gaskiya gubar tana da ƙarfi sosai, don lokaci ɗaya take kashe mutum wallahi. Allah ne ya taƙaita kuka kawo shi da wuri, kuma an yi sa'a bai sha gubar da yawa ba, da ko bai mutu ba tabbas za ta taɓa masa wani abu a cikinsa." Zara gilas ɗin idonsa Daɗi ya ɗauko abun goge gumi a aljihunsa ya goge fuskarsa, ya tura hular kansa baya, ya furzar da iska daga bakinsa ya ce, "Guba a gidana kuma aka ba wa ɗana ɗaya wanda na mallaka a duniya?" Ya faɗa cikin mamaki da kuma al'ajabin maganar. Abin da za a mayar da kai a duba kenan a gidan Alhaji, dan gaskiya gubar da aka bashi ba karama bace, kawai dan bata bi jikinsa sosai ba shi yasa Allah ya takaita yake raye. But I'm sorry to say, a cikin gidan aka zuba gubar, tun da ruwan na gidanka ne, ba a waje aka siyo ba. To yanzu ya yake ciki? Daɗi ya tambaya muryar a ɗan shaƙe. "Yanzu dai mun samu an saka masa ruwan da zai kashe dafin gubar, amma za mu jira ya farka mu gani. In Allah ya saka gubar ta sake shi, shikenan zai tashi kamar ba shi ba. To shikenan." Abin da Daɗi ya faɗa kenan ya miƙe zai fita daga ofis ɗin. Jiri ne ya ɗauke shi ya yi lu zai faɗi. Allah ya bashi iko ya yi saurin dafo bango. Da sauri dakta ya taso ya tare shi yana faɗin, "Subhanallah, sannu Alhaji," yana faɗa yana riƙo shi sosai. "Kaina na juya Dakta Awwal, sannu, mu je ka kwanta. Ka kwantar da hankalinka dan Allah," Alhaji ya faɗa yana riƙe da shi suna takawa a hankali har kan gadon da ke ɗakin. Ya taimaka masa ya kwanta. Auna jininsa ya fara yi, aikuwa abin da ya yi tunani.
Dan jininsa ya hau, ya yi saurin ɗaura masa ruwa tare da cewa, "Alhaji, jininka ya hau sosai, ka daure ka kawar da abin da kake ji a ranka tunda har Allah ya kiyaye shi." Dai Daɗi yana jinsa ne bai ce komai ba, zuciyarsa tana wajen tunanin wanda yake son kashe shi tun kwanansa bai ƙare ba. Fita dakta ya yi ya bar Daɗi a ɗakin dan ƙwaƙwalwarsa na buƙatar hutu sosai. Haɗuwa suka yi da Anta Amina, ta ce, "Dakta, ya jikin Z ɗin?" "Da sauƙi, yana bacci ne yanzu. Ina daɗin Z ɗin?" "Shi ma baya jin daɗi, an saka mishi drip, yanzu yana buƙatar ya yi bacci." "Subhanallah, me ya same shi?" ta tambaya a ruɗe tana kallon sa. "Ki kwantar da hankalinki, jininsa ne ma ya hau, amma komai zai daidaita da ya tashi daga bacci insha Allah. Zan iya na gan shi?" "Eh, amma kar ki tashe shi a bacci dan baccin yake buƙata a yanzu." Yana gama faɗa mata haka ya bar wajen, ita kuma ta shiga ofis ɗin. A can garin Abuja kuwa, waje ɗaya ta zuba wa ido, kana kallon ta kaga wacce ta nutsu a cikin duniyar tunani, saboda yadda ta yi tagumi da hannu biyu ko motsin kirki ba ta yi. Hannunta ta riƙe da hoton wata yarinya kyakkyawar gaske wacce ba za ta wuce shekara 1.5 zuwa 2 a duniya ba, sanye cikin kaya 'yan kanti, kanta babu ɗan kwali. Ta yi dariya, haƙoranta wanda suka fara fitowa sun fito. Mayar da kallonta ta yi ga hoton, ta shafa fuskar hoton ta ce, "Ko ina da rabon sake ganinki baby, Allah ne ya bar wa kansa sani." Safiya aka kira ta daga bakin ƙofar ɗakin cikin taushin murya. Juyawa ta yi ta kalli wanda yake mata magana, ganin waye ya sanya ta goge idanta ta ajiye hoton a gefe ta ce, "Abban Zara, yaushe ka dawo?" Ta faɗa tana ƙoƙarin miƙewa. Ƙarasowa wajen yayi ya zaunar da ita ya ce, "Kina zaune kina tunani, ya za a yi ki san na dawo?" Murmushi ta yi kaɗan ta ce, "Sannu da zuwa. Safiya, ba za ki daina wannan tunanin naki ba ko?" Ajiyar zuciya momi ta ita ce, "Bana tunanin zai daina tunanin baby a rayuwata," ta faɗa tana sunkuyar da kanta ƙasa. "Safiya, ni ma kullum da tunanin Maryam nake kwana, da shi nake tashi. Ban san inda take ba, ko tana raye ko tana mace, Allah ne ya sani. Amma yadda nake daurewa, ke ma haka ya kamata ki dinka daurewa, kina cire tunanin a ranki. Mu ci gaba da addu'a ko Allah zai bayyana mana ita. Dan Allah ya sani kwanakin nan ina yawan mafarkin wata yarinya budurwa mai matuƙar kama da ni, amma ban san wace ce ba." Ajiyar zuciya ta yi ta ce, "Allah ya biye bakinka. Ranar da Allah ya bayyana min baby, ban san irin farin cikin da zan yi ba. Tabbas in dai ina da lafiya zan yi azumi 3 na godiya ga Allah," ta faɗa hawaye na gangarowa daga idanta. Murmushi ya yi, ƙaunar matar tasa tana sake shiga zuciyarsa, ya ce, "Allah zai amince insha Allah. Ku shirya za mu je Kano gobe, akwai aikin da zai kai ni na sati 2. Ku shirya sai mu je gaba ɗaya. Na saka a gyara gidanmu na can. Ki sanar da su Zara tun yanzu su san da maganar, dan gobe da safe za mu tafi. Ka ce zan je na Gazette," ta faɗa ta ɗan murmushi a fuskarta. Shi ma murmushin ya yi ya miƙe ya ce, "A zo a bani abinci momin baby. Momin baby da Z," ya faɗa yana ficewa daga ɗakin nata. To mai sauraro, bar mu dakata a nan da karanto muku wannan littafi mai suna Ƙasaitar Su.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood.